A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. A yau muna ɗauke da bayani akan wato mafarkai guda bakwai wanda duk wanda ya ga yana yin su ko yana yawan yin ɗaya daga cikinsu, to tabbas akwai sihiri a jikinsa. Ana sanar da shi damuwan shi ne, ana sanar da shi matsalan shi ne. Yan uwa, mu sani mafarki ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Kusan littattafan hadisan nan wadda ake cewa sittu sihahin, kusan babu wanda babu wato karatu da aka ware na musamman akan bayanin mafarkai da hadisan da aka kawo akan haka. Ya ishe mu sanin mahimmancin mafarki shine kullum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka yi sallan asuba, in ya gama abin da yake na karantawa na zirkirai, yana juyowa abin da zai tambayi sahabbai: shin a daren jiya akwai wanda ya mafarki? Idan da akwai, a gaya mishi sai ya fassara. In babu shi, ya faɗa musu ni na yi mafarki iri kaza kuma ga fassarar shi. Saboda haka mafarki saƙo ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake isarwa bayinsa. To wani lokacin yakan zamo ta hanyar mala'ika, wani lokacin yakan zamo ta hanyar shaiɗan, wani lokacin kuma yakan zamo direct daga Allah kai tsaye, kamar yadda na sha yi muku bayani a baya. Akwai bayani da na da daɗewa kusan wata 2 akan wato bayanin mafarki. To don haka ba a raina abin da ake gani, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewar mafarki ɗin nan wato wani yanki ne na annabta. E, yanki ne, annabta ce aka kasa ta wato 46, aka ɗauka so ɗaya, to ita kaɗai aka bari muke samun saƙo ta ƙarƙashin sa. Innahu lam yabqa minan nubuwwati illa al-mubashirat. Ba wani abu da ya wanzu na annabta bayana sai mubashirat. Suka ce me mubashirat? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato mafarki na gari ka gani ko a ganan maka. Don haka mafarkanmu da muke gani saƙonni ne muke gani akan bisharan wasu alhairai da za su same mu, ko kuma wasu abubuwan damuwa da za su samu a gaba mu tashi mu roƙi Allah, ko kuma wata damuwa da muka rasa kanta, muka rasa gindinta, muka rasa muke damun mu, sai a dinga sanar da kai ga matsalar ka dan ka tashi ka je ka nemi maganin matsalar ka. To da haka wayannan mafarkai ne ƙwaya bakwai wayanda ba mai ganin su sai wanda yake da sihiri a jikinsa. Na farko, ru'yatul maqabir, mafarkin makabarta. In ka yawaita yin mafarkin makabarta, sawa'an ka ganga kana gina kabari ko kana haƙa shi ko kana kewayawa a cikin makabarta, to wannan yana nuni cewa an maka sihiri, kuma sihirin ana kiransa sihirul maqabir, wanda duk a sihiri babu kamansa. Wanda shi kamar yadda masana sihiri suke faɗa, suna cewa shi in binne shi aka yi to fa ba a karya shi sai an tono shi, sai an lalubo inda yake an tono shi. In ma kai ka je wa, in ma Allah ya sa wani dalili ya sa ko wani haƙan kabari ya sa a tone, sannan za ka samu warwara. Amma duk wani magani da za a yi to sai dai abin ya lafa, amma wani lokaci zai kuma daɗa tashi. Allah ya tsare mu. Na biyu shine mafarkin kharabat, rusassun guri. Kaga guri yana rushewa, ko kuma ga ka a guri wanda yake rusasshe irin kangwaye ɗin na haka, ka ganka a nan. Ko kuma al'amakin almahajura, wato irin guraren da ake ƙauracewa ba mutum a gurin, an ƙauracewa gurin. Ko kuma al'amakin almuslima, wato gurare masu duhu, ka ganka a cikin wato duhu, guri mai duhu kuma kana cikin, kana tsorace, ko guri wanda yake rusasshe kana cikin tsoro, ko gurin da ba mutane sai kaɗai kana cikin firgici, sawa'an ka san gurin a fili ko baka san gurin ba, to wannan yana nuni cewa lallai an maka sihiri. Akwai sihiri a tattare da kai. Abu na uku, kai mafarki da wani mutum yana baka labarin sihirinka da kuma wanda ya maka sihirin a mafarki. Wannan sunna ta nuna mana haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
An sanar da shi yana bacci, an sanar da shi sihirin da aka masa da wanda ya masa sihirin da gurin da sihirin yake. To akan iya sanar da kai mafarki a sihirin da kuma inda yake da kuma wanda ya maka. Illa iyaka kai naka ba irin na annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Na annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ne kai tsaye, kai kwa naka yana buƙatar fassara. Dan ka a nuna maka wani ka je ka kama shi da kokawa ko ka kama shi da rigima ka ce shi ya maka, tayu ba haka ba ne ba. Akwai bayanin da ake nuna maka. Saboda haka in kai mafarki mutum yana baka labarin sihiri ya ce amma ai sihiri wani ai sihiri aka yi maka, to wannan yana nuna cewa eh an maka sihiri. Na huɗu, ganin jini, mafarkin jini an zubar da shi haka akan a ƙasa ko a cikin gida ga jini a zube, ko a dandamalin ƙofar gida, ko mace ta ganta ta ga jinin al'adar ta haka gashi a ƙasa haka, ko kai mafarki kana kwankwaɗar jinin kana sha, ko najasoshi kaga guri gashi an zubar da kashi taɓa-taɓa a ƙofar gidanka ko a cikin gidanka, ko bawali gashi an zubar da shi a gidanka ko a ɗakinka ko a cikin gidanka, ko kana shan bawali ko kana cin najasa, to wannan yana nuna an maka sihiri ne. Eh, an maka sihiri, kuma ƙarshe irin wanda aka sa a cikin wato ba haya ɗin nan ko bawali ko waye, wanda galibi wannan irin sihirin an fi yin shi in za a raba mutum da mutum haka, a raba budurwa da masoyinta ko a raba mata da mijinta, galibi shine ake amfani da irin wannan gurare na najasa ko al'amura na najasa. Sai na biyar, ru'yatul uqad, wato mafarkin ƙulli, ƙulle-ƙulle, ko wato kaga kana kai da kanka kana ƙuƙƙulla abubuwa haka, ko zare kana ƙuƙƙulla shi, ko igiya haka kana ƙuƙƙulla ta kai da kanka, ko kaga ana ƙuƙƙullawa a gabanka haka. To wannan yana nuni cewan an maka sihiri irin na ƙulle-ƙulle, an ɗaɗɗaura layu, an yi ɗaure-ɗaure, an je an bubbinne maka. To ko kuma kai mafarki kana kwakwancewa. To idan kai mafarki kana kwakwancewa, to yana ba da labarin an maka sihirin ƙulle-ƙulle, wa min sharrin naffasati fil uqadi. To an maka wannan ƙulle-ƙullen, amma ganin kana kwancewa ko kana warwarewa alama ce cewa sihirin kana rabuwa da shi. Eh, rabuwa kake da sihirin. Mafarki na shida shine ru'yatu tih fil manam, mutum ka ganka a cikin ɗimuwa a mafarki, ka ɗimauce, kana ɗimauce, eh, sawa'an a garinka ko a wani garin ko a gurin da ka sani ko gurin da baka sani ba, amma ka ganka a ɗimauce. To wannan yana nuna an maka sihiri. Sai kuma mafarki na bakwai shine mafarkin dabbobi guda biyar. Wayannan dabbobi guda biyar in kana yin mafarkin su to yana nuna an maka sihiri. Baƙin maciji, baƙar mage, kuliya, sai baƙin kare, baƙin zaki da kuma biri. Eh, da biri. To wayannan dabbobi guda biyar in kana mafarkin su to yana nuna ana sanar da kai an maka sihiri ne. Ka yi taka tsantsan, ka tashi kai maganin sihiri. Ta yiwu kasuwarka ta tsaya ba ta tafiya daidai, ta yiwu kana jin kasala ba ka iya yin ibada, ta yiwu kana jin damuwa da ɓacin rai, ta yiwu kana yawan samun matsala da matanka, ku ta faɗa, ita ma tana jin haushinka, kana jin haushinta, ba zaman lafiya a gida ba waye, to sai kake irin wayannan mafarkan, to ku yi maganin sihiri. Insha Allahu in aka yi za a sami warwara da waraka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'assalam.